Abin da ya dami waɗanda ke shugabanci shine bari su ƙara mana haraji. Wai har minista na tattalin arzikin ƙasa zai fito ya ce ai ƙarin haraji da mutane ke ta surutu a kai, ai ba gaskiya ba ne cewa wai za a fara aiki da shi yanzu, sai Allah ya kai mu sabuwar shekara 1 ga watan 1 sannan za a fara cire naira 45 a kowane litan mai in kasha. Ka ji wani rainin hankali. Muna watan 9 ne fa, saura wata 3 kenan. Kamar mutum ne ya gaya maka cewa saura wata 3 na yanka ka. An ce zan kashe ka, to ƙarya ne, ba da gaske ba ne, sai nan da wata 3 ne. To me bambanci da in an kashe mutum yanzu dan an kashe shi nan da wata 3? Duk ƙasashen da za a kawo a ce ana ansar irin wannan harajin sun fi mu ci gaba. Baka buƙatar mota dole, duk inda za ka akwai jirgin ƙasa, akwai motoci na safa-safa masu sauƙi. Mu nan akwai? Akwai tsaro, akwai hanyoyin ayyuka daban-daban. Mu nan babu ko ɗaya. Amma kuma a haka wai mutane suna ƙoƙarin su kare wannan zalunci da ake yi. To idan aka kai ga lokacin da malamai ya zama da cewa su ne mafiya sharrin al'umma, to magana ta lalace. Yanzu a yanzu in mutum zai adalci a wannan lokacin da muke ciki, a wannan gwamnatin da muke ciki tun daga 2015 zuwa yanzu, tsakanin mutum da Allah da malaman da suka taimaki gwamnatin da mawaƙan da suke ma gwamnatin waƙa, wa ya fi daraja a gurin gwamnatin? Mawaƙa sun fi malamai daraja. Domin duk malaman nan kabban cire ma kowa ba, ba malamin da zai tunkaro shugaban ƙasa ya miƙe mishi. Ya tunkaro shugaban ƙasa ya miƙe mishi ba shi. Amma a fili an nuno mawaƙi ya nufi shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya miƙe mai. Kaga kenan shi ya fi malaman daraja. Kuma malaman sun yarda da haka, sun anshi haka, sun zauna a cikin wannan ƙasƙancin. Saboda me? Saboda sun siya ma kansu ƙasƙancin da kansu. Yau za ka ga wanda ke da awar wai halifa na addini shi zai zo yana cewa gwamnati cire tallafin da ta yi da ba a cire a wannan lokacin ba wai da Najeriya ta durƙushe. Wai halifa ne kuma a wani ɓangare na addini yake cewa da ba a cire tallafi ba da gwamnati ta durƙushe. Ba zai iya cewa da an daina sata kuɗi da gwamnati ba za ta durƙushe ba. Tunda ai sata kuɗin ake ko? Yan saboda Allah tallafin mai da ake magana an ce wasu mutane ne tsiraru suke cin ribar tallafin man kaza kaza kaza. To mu mutum miliyan 200 fiye da 30 a Najeriya. Akan mutanen da ba su kai mutum 100 ba. Gwargwadon iko a ɗan sanin da na mai NNPC daga shekarun baya zuwa yanzu, na tabbatar masu shigo da mai Najeriya ba su kai mutum 100 ba. Wanda ake ba dama su shigo da mai ba su kai mutum 100 ba. To yanzu akan mutum 100 sai a take haƙƙin mutum miliyan 230? Gwamnati ba za ta iya maganin mutum miliyan 100 ba? To shugaba ne na addini yake cewa haka. To yanzu kai ka san wanda ya zama irin haka, saboda Allah kana tsammanin zai gaya maka Alƙur'ani ya fassara maka daidai, ya gaya maka gaskiya? Kai ka san ba zai yiwu ba. Jiya nake tsammani nake jin wani karatu na marigayi Sheikh Jafar, Allah ya mishi rahama, yana magana akan yadda zalunci yake, sai kawo wannan hadisin da manzon Allah yake cewa duk zuciyar da duk tsokar kai da ta tsira da haram, to babu abin da ya fi dacewa da ita sai wuta. Duk mun san wannan hadisin. Duk tsokar da ta tsira da haram, to sai ya zama na wannan shi ya zama wa madamahu haramun, wa mashrabahu haramun, wa baituhu haramun, maktabuhu haramun, wa guziya bil haramun. Duk in ƙara a cikin hadisin. Astaghfirullah. Ya ci haram, rigar shi haram, kayan shi haram, gidan shi haram, ofis ɗin shi haram, ko ina haramun. Kuma wanda yake malamin addini ba zai iya kare shi ba. Kwanakin baya akwai wani yayanmu yana babba a cikin ɓangaren musabaka na ƙasa, yake gaya min wani abin takaici cewar a nan jihar Kaduna akwai, kaga dai da yawan mutane suna sukan gwamnatin Nasiru El-Rufai, kuma ni ina daga cikin na gaba-gaba a sukan shi. To amma yana gwamna yana ba da kuɗi na musabakan Alƙur'ani. In ya bayar sai a cinye wani abu, sai amfani da wani abu. To wannan gwamnatin da ta zo sai ta ƙara a kai, amma a musabakan sai a cinye kuɗin. Kuma suwa suke shirya musabaka dan Allah?
Shin masu shirya musabakan Alƙur'ani malaman addini ne ko shugabannin siyasa? To malaman addini ne wai suke haka. An kawo abu dan Alƙur'ani, ka sace ka cinye. An kawo kuɗi, ina ganin ko wannan shekarar da ta wuce ne, miliyan 65 gwamnan jihar Kaduna ya bayar. Sai da ya tambaya nawa ake bayarwa, aka ce a shekarar da ta wuce waccan an bada miliyan kaza, wannan an bada kaza, sai ce to wannan yanzu ai ya kamata a ƙara, sai ya bada miliyan 65. Shi shugaban ɓangaren interfaith na jihar Kaduna, wanda ke lura da hukumar addinai ta jihar Kaduna, sai ce gaskiya ana taɓa kuɗin nan, shi ba zai bada kuɗin tsaba su haka ba, sai dai ya bayar hukumar shirya musabakan ta kawo asusu, a kawo kuɗi a zuba, sai a ringa cirewa ana amfani da shi. Akwai wani hakimi daga nan masarautar Zazzau, akwai wani, akwai a haɗa shi kenan, sai zamanto su ne signatories. Wai a haka da aka kawo kuɗin aka sa, wanda yake malami ne fa na addini, coordinator na wannan, sai ya ɗauko har da mai gadi a cikin signatories. Kai ka san dai ƙarya ne ko? Mai gadin office akwai shi a cikin signatories. Aka je aka sace kuɗin. Wani yana nan yanzu shi yana jin haushi ba a yi musabaka ba, ko kuma ba a yi abin da ya kamata ba, gwamnati ta ƙi ta ba da kuɗi. Lokacin Nasiru an taɓa yin haka, cewa ya ƙi ya ba da kuɗin musabaka, an ta kaza, amma ashe yana bayarwa ana cinyewa. Malaman addini fa kenan, saboda Allah. To irin waɗanda ke da wannan a matsayinsu wai na malaman addini, ba su ci zaɓe ba, an danne an ba su misali. Sannan bayan haka an zo an kawo kuɗi na musabaka Alƙur'ani, sun cinye wannan kuɗin. An kawo motar musabaka, sun ɗauke motar sun aje, sun mai da ita tasu. Don Allah, kana tsammanin waɗannan za su iya kallon shugaba su ba shi shawara ya yi abin da ya kamata na adalci? Me Allah ya faɗa mana Alƙur'ani? Wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna fa fasaqu fa haqqa alaiha al'azaba wa qawlu fadammarnaha. Haka Allah ya faɗa. Allah ya ce idan wa iza aradna an nuhlika qaryatan, in muka so mu halakar da gari, duk garin da Allah ke so halakar da shi, amarna mutarafiya, sai mu sanya manyan mutanen garin, manyan mutane. Fassara uku akai: wasu ka ce sarakuna, wasu ka ce shugabanni, wasu ka ce malamai na addini. To a wannan lokacin, in ma a da sarakuna ne da shugabanni, a wannan lokacin an san cewa matsalan Najeriya malaman addini na daga gaba-gaba, su ne mutarafiya. Domin in ka duba zaɓen da aka yi 2015, suwa suka taka muhimmiyar rawa gurin zaɓen? Malaman addini, da na musulmi da na kirista. Idan ka dawo 2019, suwa suka taka muhimmiyar rawa? Malaman addini. In ka dawo 2023, suwa suka taka muhimmiyar rawa? Malaman addini. To kaga kenan Allah ya ce amma na fito fa fasa kofi ha, sai shi banna a cikin wannan gwamnatin ko a cikin wannan ƙasar, fa haqqa alaiha alqawlu, sai zancen mu ya tabbata a gare su, fa dammarnaha tadmira, sai mu rududdige ta rududdugewa gaba.